Bari in ba ku labarin jirgin nan da ƙasar Iran ta harbo, F-35. Yanda ƙasar Iran ta harbo wannan jirgin. Wannan jirgi ne da ƙasar Amerika ta yaba shi yayi yawa, ta hyping ɗin shi cewa babu abin da zai iya kaɗo shi a duniya. Ba za a iya gano shi ba idan yana gudu a sararin samaniya. Babu radar da zai iya gano shi, babu air defense system da zai iya kaɗo shi. Sai ga shi ƙasar Iran ta yi amfani da air defense system nata wanda kuɗin shi bai wuce 10,000 US dollars ba. Ta kaɗo jirgin da ya kai kuɗi 100 million US dollars ƙasan Amerika suke saida wa ƙasashen duniya, suke yabon shi cewa ba abin da zai iya kaɗo shi a duniya, ba za a iya gano shi a sama ba, yana da hatsarin gaske, zai je ya yi hitting target ya dawo ba tare da komai ya faru da shi ba. Sai ga shi ƙasan Iran ta ba wa duniya mamaki, ta kaɗo wannan jirgin. Wannan jirgin ƙasan Amerika take amfani da shi wurin kai hari wa ƙasan Iran, ta kashe shugabannin ƙasan Iran, take hitting ɗin target, take amfani da shi wurin rusa rumbun makaman ƙasan Iran. Da wannan jirgin take amfani da shi. Amma Allah ya taimaki ƙasan Iran. Ƙasan Iran sun gano yadda za su yi amfani da air defense system nashi wurin kaɗo jirgin F-35. Kai, wannan blow ne wa ƙasan Amerika. Donald Trump yana cikin masifa, ƙasan Amerika tana cikin masifa. Jirgin da take amfani da shi wurin yaƙan ƙasan Iran, Iran ta gano yadda za ta kaɗo shi a sama. Iran ta ɗauko hanyar yin nasara. Bari in gaya muku wani abu. Yanda ƙasan Amerika take yin nasara a yaƙi shine za ta zo ta kama sansanin soja kusa da ƙasanka. Misali, kamar abin da Amerika ta yi, sansanin sojan da ke Gabas ta Tsakiya take amfani da shi. Ƙasan Iran ta gano, sai dai ta rusa sansanin sojan na Beirut, na Kuwait, na Saudi Arabia da sauran ƙasashe. Sai ƙasan Amerika ta koma Gulf of Oman, that is wannan ruwan Gulf of Oman. A Gulf of Oman akwai wani sansanin soja wanda yake kusan Indian Sea, wanda ƙasar Ingila take amfani da shi. To, a nan ne take zuwa ta yi amfani da F-35, ta zo ƙasan Iran, sai ta kai hari, ta yi hitting target, ta koma. Saboda tana tunanin cewa ƙasan Iran bata da air defense system da zai iya kaɗo kowane jirgi. Ashe ƙasan Iran tana bin lab-lab ne, tana bi a hankali a hankali ne yanda za ta ba wa duniya mamaki. Kwatsam shekaran jiya sai ga F-35, jirgin ƙasan a sararin samaniyan ƙasan Iran, Iran ta kaɗo shi, amma bai samu ya faɗo ba, sai ya je ya faɗi. Ƙasan Amerika suka ce ya je ya sauka safely a sansanin sojan ƙasanta da ke Saudi Arabia, kuma ƙarya ne, sun mana ƙarya, saboda an gano cewa shi wannan jirgin ya faɗi a jeji ne, kuma ma ba a san inda matuƙin jirgin yake ba. An gano jiya, tun shekaran jiya da jiya ƙasan Amerika suke amfani da helicopter, searching helicopter, suna bi a jejin Saudi Arabia saboda su gano inda jirgin ya faɗi da kuma matuƙin jirgin, ko yana da rai ko ya mutu. Kun ga na farko, ƙasan Iran ta ƙara kaɗo wani F-35. Ta yi amfani da air defense system nata, terminal high altitude air defense system, ta ƙara kaɗo F-35, kuma kaɗo shi da ta yi, ta ruguza shi a sararin samaniya, ya faɗo sama, da shi da matuƙin sun rushe, sun mutu. Bari in gaya muku wani abu, yaƙi ya zo dab da zuwa ƙarshe. Me yasa na gaya muku? Saboda an gano weak point, raunin ƙasan Amerika. Abin da Amerika take ji da shi shine F-35. Ta saida wa jiragen nan ƙasashe 15. Kowane jirgin F-35 100 million US dollars suke saida musu, saboda ta yi overhyping ɗin shi, ta ce yana da tsada. Ta yi overhyping ɗin wannan jirgin, ta ce jirgi ne mai tsada, ba wanda zai iya kaɗo shi, ba za a iya detecting ɗin shi ba, radar da zai. Yanzu haka ƙasar Iran local made, abin da suka ƙirƙiro, ba ma siya suka yi daga China ko Rasha ba. Yanzu suna iya gano jirgin F-35 idan yana tahowa. Kun ga kuma yanzu sansanin sojansu da ke GCC countries, Arab, an riga da an rusa shi. Yanzu suna amfani da Gulf of Oman ne, wannan sansanin sojan na ƙasan Ingila. Yanzu kuma jiya ƙasan Iran ta harbo shi. Jiya ƙasan Iran ta je ta harba missile na ruguza wannan sansanin sojan United Kingdom na Ingila. Saboda me? Yanzu haka ba su da wani sansanin soja.
Kuma F-35 ɗinsu guda biyu yanzu an harbo. To me za su yi amfani da shi yanzu kenan? Saboda yanzu jiragen su ƙasan Iran sun gano matsalansu, sun gano yadda za su kaɗo jirgi daga sama. Yanzu duk jirgin da ya zo sararin samaniyan ƙasan Iran, Iran sun gano yadda za su gano cewa gashi yana tahowa, gashi yana zuwa gu kaza, ga yadda za su kaɗo shi, sun gano shi. To yanzu they are in trouble. They are in trouble. Shi yasa da gane cewa ba za su yi nasara ba. Yanzu sun cire takunkumi wa ƙasan Iran, wai Iran ta sai da mai. Iran ta ce ba za ta sai da mai ba sai dai da kuɗin China, ba za ta sai da dola ba. Iran yanzu Iran ta toshe Strait of Hormuz, abinda ta ga dama take yi. Na gaya muku cewa ƙasan Iran, ƙasan America za ta yi nasara. Yanzu kuma za ta sha kunya, ya zo ya kama kunya, zai kama ƙasan America. Saboda me? Jirgin da take ji da shi a duniya yanzu an gano yadda za a kaɗo shi. Allahu Akbar! Wannan Allah ne, aikin Allah ne, ba wani ba.